Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na huɗu. A tare Dina da maminta suka ɗaga kai don son ganin wanda ya shigo ɗakin. Kallo ɗaya Dina ta masa ta gane sa don takan ga hotonsa a wayan Ihsan. Cike da fitinanniyar masifa ya ƙaraso ɗakin yana mai faɗin, "Who the hell are you guys? A menene kuke min a falo haka?" Jiya ya fita yana mai kiran Ammi. Cikin wata irin takbabbiyar siga. Da sauri mami ta tako inda Dina ɗin take ganin tana ƙoƙarin taɓa fasassun kwalaban da ke ƙasa a zazzube. "Mami, wallahi ba da sani na na fasa ba." Ganin yadda ta firgice da barnar da ta yi sa ta jawo ta jikinta ta rungume tana mai faɗin, "Ya isa. Ai kowa ya san tsautsayi, sannan wannan abin da kika ga ya fashe to lokacin sa ne yayi. Ko shi mai abin idan da a ce yana hannunsa zai fashe tunda wa'adinsa yayi. Bari yanzu zan gyara gurin." Rufe bakinta ke da wuya Ammi ta shigo tare da shi a bayanta yana wani kwaɓe fuska. "Me ke faruwa a nan ne, Zainaba?" Tsuguna mami ta cikin biyayya ta ce, "Wallahi Hajiya, tsautsayi ne. Dina na taya na aiki abin nan ya zame ya faɗi." Cike da wata kasalalliyar muryar wulakanci ya ce, "Tsautsayi? Ami, kina jin wani bullshit ba? Beside, mama ya ba su izinin shigo min part. Ami, kin san fa I hate kazaman mutanen nan, dai a hungry wolves. Abu kaɗan suke jira su kwashi na kwasa. Yanzu ma who knows ko sun sata min wani abin. Kas talakawan nan chance kaɗan suke jira, ba su iya talaucin su ba. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe." Shine kawai abin da mami ke iya furtawa. Ba wai ba ta jin zafin abin da ke faruwa ba ne ba, a'a. Tana dannewa ne a matsayin su na masu nema a ƙasansu. Wani irin baƙin ciki ne ya zo maƙogaran Dina ya tsaya, jin yadda yake musu ɗiban albarka har yana kiransu da ɓarayi, inda mahaifiyarsa kuma ke tsaye tana sauraron sa. Gyara tsayuwa aminsa ta yi a karo na farko kuma ta yi magana. "Binyamin, take it easy, mm? Laifina ne, dan Asibi nan bata nan. So na roƙa Fati ta bani mai aikinta, so ka gani ba? Ba ma za a ce laifina bane ba ɗin ba, ban san suna da ɓarna ba. Amma an maka laifi, ka yi haƙuri, ka ji son. Don't mind ɗin aikin nan, kar ka bari su ɓata maka mood ɗinka. Oya maza ka je ka shirya ka fito kan Alhaji Babba ya fara neman ka." Ƙara kwaɓa fiska ya cike da ƙyamar sai ce, "No Ammi, sai kin fara duba su kin tabbatar ba su mun sata ba. 'Cause na san zai wuya talaka ya kasa sata a guri." Ci gaban haƙurin da mami ke masa shine yake ƙara tunzura Dina. Cikin muryar kuka ta ce, "Mu ba ɓarayi bane ba, sannan dan muna nema ƙarƙashin ku ba shine mayar da mu wulaƙantu ba, halak ɗin mu muke ne ba. Na maka barna cikin rashin sani, amma ba shine ya baka damar wulaƙanta mu ba, da yadda kake ɗan adam mu ma haka muke. Kake ta wani faman kwaɓa fiska ko zozon ƙato da kai, ko ni bana ma mami haka a shekaru na, sai kai ƙaton banza." Jin ɗakin yayi jum kamar an ɗauke wuta ne yasa Dina ta realizing abin da take faɗa da kuma a inda take. Da gudu ta raɓe ta fice a ɗakin, zuciyarta na dukan uku uku. Mami da gaba ɗaya ta kitiɓe ta ci gaba da ba su haƙuri don ita kanta ba ta yi tsammanin Dina za ta faɗa haka gare su ba. Rike ƙugu Binyamin ya cike da mamaki yake, "Ami, na ji da kyau kuwa? Ni poor ass little begging bitch ɗin can ke kira ƙaton banza? Ami, ƙaton banza fa." Wata dariya ya irin ta mamakin na ya ce, "Ƙaton banza fa, Ammi." Kalansa ya maida kan mami da kanta ke ƙasa ya ce, "Hey old, old woman, ki shirya barin gidan nan ki da yarinyar ki mara tarbiyya, mummuna 'yar ƙauyen can, saboda ta ja miki bala'i." Ficewa ya a bedroom ɗin har yana ƙoƙarin bige mami da ta yi saurin kauce masa. "Tashi ki ɓace min, and make sure kun haɗa jakanku kamar yadda ya faɗa miki. Idan an ce ku ba ma yaranku tarbiyya sai ku ki, alhalin kun fi kowa sanin talauci sai da tarbiyya." Sumsum mami ta taso don barin sashen, ranta fal takaicin abin da ya faru. Can tarar da Dina tana kuka. Wata kanta bata bi ba, ta koma can ƙarshen gadonsa ta zauna tana mai dafe kai. Ganin haka yasa Baba Kaltu cewa, "Ai ke kya faɗar abin da ya faru, tunda ita ta gagara sai kuka ta zauna tana ta min." Cike da baƙin ciki ta faɗa mata abin da ya faru tana mai ƙarawa da cewa, "Ai na gode sosai da kika zo kika jawo aka zage ni har ana kokwanton akan tarbiyyar da na baki. Yau ko duka ya rufe ni da shi ba za ki ce masa katon banza ba, ballantana zagi ne kawai, kuma ni ban ga inda yake fitowa a jiki ba. Ai shikenan, sai ki fara haɗa mana kaya, kanki kika yi ma." Kuka sosai Dina ta sake fashewa da shi na bakin ciki, ba na da na sani ba. Dan jin abin da mamin take faɗa, nakan ta haɗa musu kayan su, sai ta ji dama zazzagin sa ta rama tun abin da ya faɗa musu, tunda dama korarsu za a yi sai a kore su da hujja. Bangaren Binyamin kuwa, ko da ya shiga bathroom tunanin abin da ya faru kawai yake. Wai shi ‘yar wannan sa'ar ƙaninsa za ta kira da ƙaton banza. Saurin tsana jikinsa ya bayan ya fito, kana ya shafa mai yana mai Allah Allah ya ida ya je ya samu Alhaji Babba. Tunda ko kai ka ɗauki mai aiki sai da yardarsa za a kore sa, shi ma kuma sai da dalili babba, wanda dalilin sa ba za a kira sa ƙarami ba. Knocking ya ji a bakin ƙofarsa cike da masifa wanda a zahiri idan ka kalle ta ba za ka kira ta masiba ba, ya ce, "Who is that?" Daga bakin ƙofar Ihsan ta ce, "Brother, ni ce." Bai sake cewa komai ba, wanda alamu ne na ta shigo, so ta sa kai ta shiga.
Zama ta kan stool ɗin da ke gefen mirror, while shi kuma ya ci gaba da taje gashinsa ba tare da ya damu da sassanin menene ya kawo ta ba. Dan muradinsa kawai na son ganin su Dina sun bar gidan shine a gabansa. Ganin ba zai kula ta ba ne yasa ta katse shirin ta hanyar cewa, "Bro, na san you don't wanna listen, but it's about Dina. Ɗazu na ji Amina mai da maganan. Don Allah brother, kai mata haƙuri. Dina yarinya ne mai kirki. Sannan na san ta faɗi abin da ta ce ne bisa kuskure. She's a nice girl. When you get to know her, zaka san hakan. Don Allah brother, ka bata wani chance ɗin." Wani kallon banza ya mata a lokacin da ta kai ƙarshen zancenta. Kana ya riƙe ƙugu yana mai facing ɗinta. "Why shall I get to know her? Ni sa'anta ne? Besides, ni kin gana miki kama da class na talaka? Dukkan su barayi ne, and to hell with her being nice. All wannan abin da kike faɗa ni bai dame ni ba. Yau sai ta bar gidan nan. All I care about, sai ta bar gidan nan. Da aka ki tashi ki fitar min a ɗaki." Kallonsa Isan ta da fuskar damuwa ta ce, "Brother Min, na san kana da bad experience akan talaka. Amma that doesn't mean dukkan su barayi ne. Besides, an ma fi samun barayin cikin masu kuɗin, cause a koda yaushe burin mai kuɗi ɗaya shine yaya zai ƙara arziki. Brother, Dina is not any talaka. Give her another chance. Are you done?" Ganin ba shi da alamun wasa ne yasa ta ce mishi yes. Kamo hannunta ya kiye waje da ita, ya watsa ta bakin ƙofa, ya mayar ya rufe. Bayan awa ɗaya, shiru Dina da maminta zaune suna jiran tsammani. Salama Kaltu ta ce, "Zainaba, ana neman ku sashen Alhaji Babba. Kuma ki kwantar da hankalinki. Shi ɗin mutum ne mai adalci, ni na tabbata ba zai biye ma Benyamin ya kore ku ba akan abin da bai taka kara ya karya ba. Dina yarinya ne, an na san ta faɗi duk abin da ta faɗa a matsayinta na wadda ba ta iya jura a cima mahaifiyarta mutunci. Kuma ta wannan ina tare da ita. Saboda babu mai so a cima mahaifiyarsa mutunci ya shiru. Maza ku taso mu je." Babu musu suka tashi jiki a saɓale, kar ma a ce Zainaba. A babban falon da suke zama baki ɗaya suka tarar da su. Jiki a saɓale suka ƙarasa cikin bakin su, ɗauke da sallama bisa jagorancin Kaltu. Umarni Alhaji Babban mutum mai kwarjini ya ba su su zauna. "Ni fa Granny, I'm not here don mu mai da abin da ya faru. Kawai ina son a kori matan nan da yarinyanta daga gidan nan, cause I won't stand them ko kaɗan, saboda yar wannan yarinyar idan ina ganin ta gidan nan zan iya make ta kowane lokaci." Sai da ya kai aya Alhaji Baba ya kalle sa cikin nutsuwa ya ce, "Ka gama?" Bai ba sa amsa ba, sanin ba zai ba sa din ba ne yasa ya mai da dubansa kan su Dina ya ce, "Ke Dina, ko maza maza matso, taso daga bayan umminki ki dawo nan gabana, ina ganin ki." Da fargaba Dina ta tashi ta karasa, tana jin kamar ta gudu, musamman irin yadda Binyamin ke mata wani banzan kallo. Ga kuma idanun Hajiya Fata a gefe da Amin Binyamin da na Hajiya Babba, wanda tunda ta amsa gaisuwarsu bata ce komai ba, dan Alhaji Babba na guri shi kaɗai ke magana. Durƙusawa Dina ta ce, "Alhaji, gani." Tambaya ta yi abin da ya faru, zanzan ta zayyana masa komai ba tare da ta ɓoye mata nata kuskuren ba. Kallon Binyamin ya ce, "Kai kana da laifi Binyamin, ban ce ita ba ta da laifi ba, duka kuna da shi." Buɗe baki ya zai musu ya dakatar da shi. Nuna mami ya ce, "Ita mahaifiyar Dina ce, ita za ta haife ka, me yasa za ka ci mata mutunci haka kuma kai tunanin yarinyar ta za ta yi shiru? Ai baka ɗau hanyar mutunci ba, saboda ko kai ne ba za ka yi standing ana ci ma ita amminka mutunci ba har ana kiranta barauniya. Yanzu I won't make this long. Dina da mahaifiyarta ba za su bar gidan nan ba, ina nufin za su ci gaba da aikin su, saboda ni ban ga abin da ya cancanta a kore su ba. Sannan ina so kai ka fara ba ma mahaifiyarta haƙuri bisa rashin da'a da kai mata, sai ita ma ta baka haƙuri. Case ɗin an rufe sa, sannan babu talaka sai bawa mafi munin aiki gaban Ubangiji, ka kiyaye." Zainab ce ta ɗan gyara zama ta ce, "Alhaji, amin afuwa, zan tsoma baki. Ni ina gani ba sai ya bani haƙuri ba, wallahi ban ɗauka da komai ba." "A'a mami, ya baki kawai, don ni ma ba zan bashi ba idan bai baki ba." Jawo ta maman nata sai inda shi kuma ya zabi da yana mai faɗin, "Kana ji dai ko grandpa?" Yan dariya Alhaji Babba ya ce, "Na ji, ai ba akan bata take ba." But no but Binyamin, kawai ka bata haƙuri. Ƙasa ya da kansa cikin takaici ce, "Ki yi haƙuri, I was wrong." Dan murmushi Dina ta tana mai faɗin, "Shegen kaya," a ranta. A fili kuma ta ce, "Ni ma ka yi haƙuri, na kira ka ƙaton banza, ba zan ƙara ba. Ba idan ka kuma mamami na rashin kunya zan kuma." Wani kallo ya mata na tsana kafin ya tashi ya fice a ɗakin. Bayan sa amminsa ta rufa bayan ta musu sallama. Yan dariya kakan nasa ya kalli Dina ya ce, "Dina, just be avoiding him and banda fitsara." Ƙasa da kanta ta ce, "Insha Allahu, a yi haƙuri. Ni kuwa ina son yarinyar nan, ko za ta na zuwa tana ɗan mun tausa da hira in ba ta komai." A karo na farko Hajiya Kaka ta yi magana. "Babu komai," Fatu ta faɗa tana mai murmusawa, a zuciyarta kuma tana mai son ta keɓe da Zainaba da ɗiyarta. Tun da Hajiya Fatu ta fara musu faɗa bata tsagaita ba, don a cewar ta abin ba ƙaramin ɓata mata raye ba. Domin tsakaninta da mahaifiyar Binyamin akwai wani babban facalanci, shi yasa kowa baya son ɗan uwansa ya ga wallansa. "Bana son abu makamancin wannan ya ƙara faruwa a gidan nan." Shine maganar ta na ƙarshe bayan ta musu izini da su tashi su tafi.
Haka tsakanin Zainaba da diyarta ya kasance, babu wani mu'amala mai daɗi da suka saba, don sosai mahaifiyar ta ta fushi da ita. Kwana 3 su kenan suna cikin wannan yanayi. Bata amsa gaisuwarta ko ta mata. Sosai Dina ta ji rayuwa ba daɗi, don haka bata taɓa shiga tsakaninta da maman nata ba. Ita ta yarda ta ɗauki cin kashin kowa wanda za a mata, amma fa a shirye take da ɗaura ɗamara, ba za ta taɓa bari a cima mahaifiyarta mutunci ba in dai tana raye. Haka a kwanaki takan je sashen Hajiya Babba, mace mai mutunci wadda ta san darajar mutum, kuma sosai take jan Dina ɗin a jiki, duk da har a lokacin Dina ta kasa sakin jikinta. Kalci ta shiga tsakanin Mami da Dina, wadda Dina ta ɗau alkawari ba za ta kuma rashin ɗa'a ba, amma fa a zuciyarta ta ƙudura idan ba a kuma wulaƙanta mata uwa ba kenan, dan za ta je to any extent akan mamanta. Tunda saɓani ya shiga tsakaninta da Benjamin, bata kuma haɗuwa da shi ba sai a yau Monday da ta shirya don zuwa makaranta. Alhaji Babba ya umarci su Azad da su ringa tafiya da ita makaranta, tunda gida ɗaya suke, amma ko da sau ɗaya hakan bai taɓa faruwa ba. Dan kafin ta fito ma sun umarci direba ɗinsu da ya tafiya kai sa makarantar, kar ma a ce Azad. Bata taɓa damuwa ba dan mamanta na bata kuɗin moto. So ba ta taɓa lura da wannan abin. Tana cikin sauri don gudun kar ta yi latti, kwatsam suka yi kicibis a babban harabar gidan. Idanunsu ne suka sarƙe guri ɗaya. Har za ta wuce ta dakata tare da dawowa baya ta tsuguna har ƙasa ta ce, "Yaya Biliya, ina kwana?" Tashi ta kuma kamar ba ita ta gaida sa ba, ta taka don barin gurin. Zafin nama ya sa ya finciko ta don wuya yake da ita. Dan gwarar da ita ya gaban sa ya ce, "Wane ne Yaya Biliya? Ni tsaran wasan ki ne ko? Idan kika sake buɗe basa ƙazamin bakin ki na miyan kuka kika ƙara ce min Yaya Biliya, sai na karya ki wallahi. Useless girl, get out of my sight." Tashi ta fara takawa ko a jikinta. Dama ta gaida sa ne gudun kare nemi wani abin ya manna mata. Sannan menene idan ta kira sa Biliya? Ta ga dai sunansa ne, sannan ba ita ce ta saka a sa masa Bilyaminu ba. Za a na wani ɓata shari'a ana kiransa da Binyamin, to ba za ta faɗa ba. Tsakiya lokacin da ta ɓace wa ganin sa yana mai ƙara maimaita Yaya Biliya ɗin da ta ce masa. What a stupid girl. Ta yi sa'ar samun abin hawa da wuri, dan bata yi ma yi tunanin ba za ta yi latti ba. Kai tsaye ajinsu ta nufa. Da sallama bakinta ta shiga ajin wanda ta ma riga ta saba da duk shigowa sai sun mata dariya. Ta yi mamaki yau da babu wanda ya dara bisa sallamar tata. Kujeranta ta nufa direct don zama. Har za ta zauna ta tsinkaye muryar Din yana mai faɗin, "Dina, kar ki zauna kan seat ɗin nan." Sai a lokacin da ta kula da abin da ke malalakan chair ɗin nata. Amma kafin ta farga an zaunar da ita da ƙarfin tsiya. Nuna Din Widat ta da hannu ta ce, "Kar ka kuma shigar min sabga. Don't you ever fucking dare, 'cause trust me, sweetheart, you won't like me." Wani irin takaici ne ya ratsa Dina jin yadda gum ɗin ya riƙe mata skirt gamgam. Dariyar su Benazir suka fara suna mai mata wasan waƙar loser, inda suka fara mata bidiyo suna masu ci gaba da dariya suna kiranta da loser. Ihun da suke yi ne ya jawo hankalin azuzuwan da ke kusa da su. Nema hawaye Dina ta rasa illa tufkan hannayenta da ta fas da ta saka ta sake rufewa fuskanta da shi. Dan best solution a yanzu da za ta rabu da gum ɗin nan shine ta yage skirt ɗinta ko kuma ta balla button ɗin da ke gefensa ta cire da kujerar, amma she need her privacy. Kafin ka ce mai bidiyo ya samu wayar duk wani ɗalibi na set ɗinsu da ke cikin class group. Ji ta an rungume ta. Buɗe ido ta don ganin wane ne. Sabrina ce, ƙawarta da bata taɓa nema ba tunda suka haɗu. Murmushi Sabrina ta mata ta ce, "It's okay, bari na taya ki lifting chair ɗin mu je ki cire." Cike da fitina Widat ta ce, "Sabs, wannan fa ba business ɗinki bane ba, just don't get involved." Idanun hannunta ta kai za ta bincike Sabrina daga jikin Dina. Bige hannun Sabrina ta ce, "No Widi, I'm already involved and I bet you don't want to mess with me, so be careful." Tsaki Widat ta koma ta zauna inda su Benazir suka koma, kowa ya samu guri ya zauna. Kama mata chair ɗin Sabrina ta suka fita. Da ƙyar ta raba jikinta da chair ɗin sannan ta saka kayan sport ɗinta duba da lokacin sport ɗin yayi. Zama ta akan dogon bencin ɗin da suke cikin locker room ɗin tana kallon Sabrina da ke ƙoƙarin raba shirt ɗin da gum ɗin. "Kin san Widad ne?" Ta tsinci kanta da tambaya. Dan murmushi Sabrina ta ce, "We are twin sisters daughter. Mama na da mamanta twins ne." Kada kai Dina ta ce, "You are nothing like her. I don't ba san me yasa ta tsane ni ba, but na san ba zai wuce dan I'm from different background da ku bane ba. Kin ga my parents are not rich, my dad is late and mami na is a maid. And na samu scholarship ɗin nan ne ta hanyar inda mami na ke aiki and we live there. Sannan I don't see anything bad about my background tunda ba sata muke yi ba, halak muke nema. Menene laifinmu? Ban san menene damuwanku ba, rich kids. Sha na yadda tsakaninku ba irin tunaninku ba irin namu bane ba, 'cause mu a kullum tunanin mu ya za mu rayu." Tasowa Sabrina ta zauna kusa da Dina ta riƙe hannunta kana ta ce, "Trust me Dina, wani lokacin talaka ya fi mai kuɗi kwanciyar hankali. Wani lokaci kuɗi matsala ne 'cause regarding your future babu mai barin ki yi abin da kike so at times.
Iyayenmu na forcing decision ɗinsu a kanmu. We have no choice but to follow, saboda a kullum za su ce mana it's for our best. Kin ga ku kuna rayuwa freely, but at times mu ba mu samun wannan freedom ɗin. It's just the money. You see, kamar ni, I hate piano practicals wanda nake zuwa, but my mom love it. A idan na ce bana so, a kullum tana faɗa mai it's for my best, I had to abide by it. So being poor doesn't make you a less human. And ki manta da su that bullying a jikinsu take, just be ignoring them because I might not always be around. Murmushi Dina ce tana cewa, "Na gode, Sabrina." A tare suka fita nan zuwa field bayan sun gama shirin su na sport. Suna ƙoƙarin fita daga gurin Widad ta tsangwararta suna da tagwargarta suna danno kai dan shiga. Ba su kula su ba, su ma ba su kula su ba, suka fita. Zazzano suke akan kujera akan field ɗin daga gefe suna jiran sabon basketball coach ɗin da aka ce an musu. Hira Sabrina ke jan Dina da shi, inda suke hira kamar dama sun daɗe da sabawa. Bayyanar coach ɗin ya ba Dina mamaki sosai. Ihun cheer team ne ya ɗauka mata hankali daga kansa sakamakon fitowar 'yan maza kowanne cikin sport vest. Abinka da kajin gidan gona. Yawancin su ka ji shekarunsu sai ka karyata, saboda yawancin su they look 18. Bayan sun karaso ne new coach ɗin ya fara introducing kansa as Binyamin mai kuɗi, kuma shine coach ɗinsu temporary. Sai a ranar take ji wai shi ɗin babban ɗan wasan basketball ne. Taɓa baki ta yi. Da bota Sabrina ce ta ce, "Brother ɗinsa Azad ne. Dan Allah ba yana da kyau ba?" Yaƙi kawai ta mata, ta ɗaga kai ba tare da ta ce komai ba. To me za ta ce? Haka yadda ranar ya ƙare babu wanda ya ƙara takalar ta, kasancewa tana tare da Sabrina. Haka shi ma Binyamin, duk da ya ganta sai ya zaɓi da yi ignoring nata. Haka rayuwarta ta ci gaba da kasancewa cikin orchard da kuma wajenta. Ba za dai ta kira ta mai daɗi ba, tunda daɗin a gun maminta kawai yake, sai kuma gun Hajiya Babba da takan je su sha hira, wanda a yanzu sun shaƙu da juna sosai. Rana wata Juma'a tana zaune a aji ta ji ana ihun gagarumin birthday ɗin da za a yi na Azad, wanda bata tsaya jin sauraron details ɗin birthday ɗin ba, 'cause baya gabanta. Kai tsaye ana tashi ta tunkara hanyar fita ba tare da ta jira kowa ba. Tana ƙoƙarin saukowa daga kan stair na ƙarshe ta ji an watso mata ruwa tun daga kanta. Daga idanu ta dan ganin wane ne. Widad ce tsaye da 'yan koranta suna mata dariya. Jite ta kasa haɗiye wannan ɗanyen kashin, da zafin nama ta juya don haurawa saman. Dan idan bata ma Widad duka ba, ba za ta fanshe ba. Ai talauci ba hauka bane ba. To masu sauraro, anan za mu kana kusanci da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.